بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. 'Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jinjina su tabbatar ma Allah madaukakin sarki, sarkin sarakuna, wanda yake da ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, wanda ya sake haɗa huskokinmu ya kaddara haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Mim, a wannan rana ta Talata, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma yi daidai 25 ko 24 ga watan 2, 2026, don ci gaba da karatunmu, ko mu ce tafsirin Alkur'ani, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin wannan anguwa ta Bani Fandu, Ramfuwan Bare, a cikin wannan babban birni na Yamai, wanda wannan shine jalsanmu na huɗu ko na uku ne? Na huɗu daga cikin darussan da muka yi cikin wannan wata mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya amintar da mu, ya ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai da aikata daidai. Allah ya kare mu daga fadawa cikin kurakurai daga kuma aikata kurakurai. Dan uwa masu albarka, muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tike ne ƙarƙashin aya ta 170 daidai, dangane da al'amarin da yake faruwa na shuhada'u Uhud ko shuhada'u Badar, kamar da malamai suka yi saɓani dangane da waɗannan ayoyi, suna magana akan shahidai ko mu ce falalar waɗanda aka kashe cikin hanyar Allah. Akwai wani ɗan uwa da ya taimi mini magiya, ina ji gab da Ramadan inda mun yi wata jalsa, mun yi wata muhabara a cikin sati 2 da suka wuce a ɗaya daga cikin masallacin nan Allah a cikin wannan gari. Muka yi magana kan ahkamus siyam, hukumce-hukumcen azumi, da kuma almunqisat lissawm, abubuwan da ke rage, ke tauye, ke hana ladar azumi. Sai muka ɗauko wata ɓanna ko wani hadari ko wani zunubi ko wani aiki ƙarƙashin hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Man lam yada qawla dhu wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Sai muka ɗauko kalma guda daga cikin irin waɗannan ayyukan ɓanna masu lalata azumi, mai sa mutum ya waye gari bai da lada azumi. Sai muka ɗauko gaba guda muka yi magana akan annamimanci. Abubuwan yawa gare su, amma muka ɗauko abu guda muka yi magana a kansa na annamimanci.
To cikin bayanai ƙarshe-ƙarshen muhadarar, bayan an tice ni an tare ni, lokaci ya yi gab, na yi wata magana da al'imamu Zahabi ya yi a cikin littafinsa Alkaba'ir kan idan mai annamimanci ya kama annamimanci, yadda ya kamata ka mu'amalance shi. Imamu Zahabi ya kawo abubuwa guda bakwai, yake cewa duk wanda ya zo maka daga annamimanci, ya zo maka da maganar wani, ya zo maka da labarin wani don ya ɓata shi wurinka, to akwai abubuwa guda bakwai da suka lazimce ka, abinda suke wajibi kanka. To shine wannan dan uwa, ina ji tun shekaran jiya yake ta damuna da Allah bana a faɗa musu abubuwan nan guda bakwai, wanda kuma cikin karatu na dan tabo sauran. To wannan ko san tambaya ce ba tambaya ba, ƙarin bayani yake so, wanda mun so kai tsaye mu wuce cikin karatunmu, amma na ga buƙatar in ba an ba shi wannan amsar ba ƙyale ne zai yi ba. Imam Zahabi a cikin Alkaba'ir yake cewa wa kullu man humilat ilaihi namimatun wa qila lahu qala fika fulanun kaza wa kaza lazimahu sittatu umur. Imam Zahabi yake cewa duk mutumin da ya ɗauko annamimanci ya kawo wurinka, ya ce maka wane ya ce kaza ko wane ya ce ma kaza ko wane ya yi kaza, ya ce akwai abubuwa guda shidda da suke lazimtar ka, suke wajibi kanka. Al'awwalu, na farko, ya ce Allah ya saddiqahu, kakka gaskanta abin da ya faɗa ma. Yake cewa li'annan namama fasiqun, yake cewa saboda duk annamimi fasiki ne. Da qaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, sai ce fatabayyanu. Allah ya kira masu imani, ya ce duk lokacin da fasiki ya zo maka da labari na ɓatanci ga wani, Allah madaukakin sarki ce fatabayyanu, ma'ana fatasabbatu. Ba a yarda da abin da annamimi ya kawo ma na ɓatanci ga wani. Abu na farko kenan. Ya ce asani an yanhahu an zalika wa yansahahu wa yuqabbiha fi'la. Na biyu, ka yi mai nasiha, ka ce wani ka ji tsoron Allah, wani abin da kake yi Allah ya hana shi. Wa yuqabbiha fi'lahu, ka munana, ka muzanta aikin da ya zo da shi, ka muzanta wannan abun, ka nuna hadarinsa. Allah na azaba tun cikin kabari da mai irin wannan aiki, ga mai irin wannan aiki, ga mai irin wannan ɗabi'a. Ka yi mai nasiha, ka munana abin da ya zo da shi. Ya ce asalisu, na uku, an yubghidahu fillahi ta'ala, ya ƙi shi saboda Allah, saboda ya zo da ayyukan da ake ƙin mutum don su. Ana ƙin mutum in ya zo da wannan annamimanci ko in ya zo da wannan abun, saboda hayaƙi ne mai ƙari, in ka tsaya za ka ɗaukarsa, ma'ana kai ma za ka fada cikin halaka. Kenan ka ƙi shi saboda Allah, saboda ya saba ma Allah. Arrabi'u, na huɗu, yake cewa Allah ya binna fil manquli anhu su. Wannan mutumin da ya kama labarin shi na batanci, kada ka yi mummunan zato gare shi, kada ka yi mummunan zato gare shi. Da qaulihi ta'ala, saboda Allah na cewa ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci mafi yawancin zato, inna ba'd adh-dhanni ithm, mafi yawancin zato laifi ne. Kenan kakka yi zaton cewa a'a, tun da wani ne yana ce kaza yana kaza, ashe kaza ne. A'a, kakka yi mai mummunan zato, Allah ya hana. Alkhamisu Allah yahmilahu ma hukiya lahu ala tajassus wal bahth an tahqiq dhalik. Na biyar, kakka ɗauki wannan maganar ka ce a'a, yanzu zan yi bincike in ga abin da ka faɗa mini da gaske ne ko ba da gaske ba. Kun gane ko? Kakka ce bari zan yi bincike, ta yi bincike zan yi don in gane da gaske kake yi ko ba da gaske kake yi ba. Saboda shi ma Allah madaukin sarki yana ce mana wala tajassasu.
Kada ku binciken juna, kada ku rinka binciken juna sai kun gano laifin juna. Shi in mutum ya zo da annamimanci, ba a cewa bari ina bincikawa in gani shan abin da ka zo da shi haka nan ne ko ba haka. Ba a bincike inda annamimanci ne. Ya ce as-sadisu Allah yarda li nafsihi ma nahannan ma anhu fala yahki namimatahu. Ya ce na biyar, na shidda, kada ka ɗaukan makanka irin abin da shi annamimin ya zo da shi, ka ce to tun da ka haɗa mini ni kun bari in ta in kai labarin ka wurin wanda ka kawo mini annamimancin shi. Ka ɗauki maganan nan da ya kawo maka ka faɗa ma wancan, kaga kai ma ka zo da irin ɗabi'a irin tasa. To waɗannan su ne abubuwa guda shidda da al'imamu Zahabi a cikin Alkaba'ir ya kawo yadda ake mu'amalar ko mu'amalantar nammam ko jassas ko hammaz ko darraj. Duk sunansa ne saboda hadarinsa. Kasan da an ce ma abu na da sunaye da yawa, to illarsa tana da yawa ƙwarai. Allah ka kare mu. Allah na cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah madaukakin sarki yana ci gaba da muna bayanin falalar waɗanda an ka kashe a tafarki na Allah, waɗanda sun kai shahada. Ba mu gushe ba muna bayani dangane da shuhada Uhud, waɗanda suka halarci yaƙin Uhud, waɗanda aka kashe suka yi shahada, da kuma waɗanda Allah madaukakin sarki bai kaddara nan za su yi shahada ba. Allah ya nuna mana cewa kada mu yi tsammani, mu yi zaton cewa waɗanda aka kashe a cikin tafarkin Allah matattu ne. Allah ce a'a, ba haka ne ba, su rayayyu ne a wurin ubangijinsu, kuma arzita su ake yi. Suna masu farin ciki dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falala, kuma suna masu bushara ga waɗanda ba su biyo bayansu ba, ma'ana waɗanda ba su zo ba suka ga abin da ke ciki na falala na wanda aka kashe a tafarkin Allah, waɗanda ba su riga suka riske su ba, suna ce musu kada ku ji tsoro kuma kada ku ji baƙin ciki, kada ku samu damuwa. Allah sai ya ce yastabshiruna bi ni'matin, suna masu bushara da wata irin ni'ima min Allah, a wurin Allah. Malamai suke cewa wannan ni'ima ita ce aljanna. Suna masu busharan cewa Allah ya ba su aljanna. Bi ni'matin ma'ana bil janna, suna masu bushara da aljanna da Allah ya maɗaukin sarki ya tanadi a kansu. Wa fadlin, da kuma wata irin falala. Alfadlan shine daraja da za su samu gidan aljanna. Suna ƙololuwa, suna sama a cikin gidan aljanna saboda darajar shahada. Allah sai ce wa anna Allah, kuma suna masu bushara cewa ku sani da cewa lalle Allah la yudi'u ajral mu'minina. Sun ga tabbacin aikin da suka yi a duniya, sun iske shi a gaban Allah. Sai suke cewa Allah baya tozarta ladar masu imani. Wannan bushara ce da waɗanda suka yi shahada a wurin yaƙi suke yi, wajen bushara guda uku. Bushara ta farko ita ce aljanna. Bushara ta biyu ita ce daraja da za su samu a cikin gidan aljanna, ɗori kan ɗori. Bushara ta uku, suna bushara da cewa aikin da sun kai na alkhairi da lada sun iske ta gaban Allah madaukin sarki, ga ta nan. Ya zo a wata ƙira'a cewa wa inna Allah la yudi'u ajral mu'minin. Ya aka ce wa inna Allah, yanzu magana tana komawa ne ga Allah, ba ga waɗanda sun kai shahada ba. In ya zamanto wa inna Allah, idan aka ce wa inna Allah, kenan Allah ne ke ba da labarin cewa la yudi'u ajral mu'minina, Allah baya tozarta ladan masu imani. Allah da kansa yake magana. Amma in muka ce wa anna Allah, lalle su waɗanda suka yi shahadar, waɗanda aka kashe wurin yaƙin, su ne ke bushara cewa sun iska lada su gaban Allah. Suke faɗa mana mu da ke baya cewa duk aikin da mun kai gaban Allah za mu iske shi, Allah bai tuzarta aikin masu imani.
Ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya arzuta su da shahada a cikin hanyar Allah. Shahada kala-kala ce. Akwai shahidi wanda yake da daraja aliya, babbar daraja mafi girma, ita ce mutum ya tai wurin yaƙi don Allah da takobi, ya sara a sare shi saboda Allah, saboda addinin Allah, a kashe shi ta wannan farki. Ita ce shahada mafi girma, ita ce ake magana ana. Wanda an ka kashe tafarkin Allah, tafarkin addini, saboda kariya ga addinin Allah, ba wai kariya don dukiyarsa ba, ba don kariya don gidansa ba, a'a, saboda tafarkin Allah, saboda addinin Allah an ka kashe shi ya mutu, shine shahidi. Shi yasa irin su in sun suka yi wannan shahadar, ko wanka ba a yi musu, haka ake turbude su. Akwai shahada wadda take karama, wadda bata kai irin wannan ba, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zana mana su daban-daban. Mutumin da aka kashe shi saboda kariyar dukiyarsa, barai sun zo za su kai ma farmaki cikin gidanka ko cikin shagonka, ko sun zo sun tare ka, ka ba su kuɗi ko su kashe ka, sai ka yi yunkurin kare dukiyarka da mutuncinka aka kashe ka, shi ma Annabi ce ka shahada. Wanda aka ce saboda kariyar dukiya, ko da ke cewa ake in an zo an ce ranka ake nema ka ba da kuɗi, inda kuɗi ne ko saboda gudun mutuwa. To ai gudun mutuwar shi ya kawo mana ake ta kashe bayan Allah. Gudun mutuwa da ake yi shi ke kawo mutuwar ta yi yawa. Gudun mutuwar da ake yi shi yasa duniya ta lalace. Yanzu ka diba irin abin da ke faruwa na kama mutane, a kama mutum, yadda ake sace dabba, yadda ake satar agogo ko salula, haka ake sace mutum yanzu. Sai kun ba mu miliyan kaza mu sake shi. To ai gudun mutuwan da ya kawo wannan fa. Shi yasa wani malami yake cewa da an ka kama dan uwan shi, ya ce ko ɗan kadago bai badawa, ya ce ko kashe shi. Kun sai ya kadago dan wani na maganar ne kamar da ya ce masakwace ne, ya ce ko ya kadago bai badawa, ma'ana ko dala 5 bai badawa. Yace haka shi ma in an kama shi an ka ce sai an ba da miliyan kaza, to mutum ne zaka ga an kama shi, su wannan kidnapping din masu sata mutane, mutum zai bugo waya a bashi lamba wadda zai bugo ta yan uwan shi, ya ce ina da kwant kaza dama, wani dan uwata ne, dan Allah ku taimaka mini, sun ce in ba ka miliyan kaza ba kashe ni za a yi, dan Allah ku taimaka, dan Allah ku taimaka, ku taimake ni fi sabilillahi kaza, saboda son rayuwa. In ba taimake shi ba, cewa zai ba a damu da shi ba. To kaga irin wannan abun yana ɗaya dalilin da yasa waɗannan ɓaran masu satan mutanen sun ka ci gaba da yi, saboda ana samun kuɗi ta wannan hanya. Ba ka sayi ciniki ko kasuwa da babu hasara kanta, baka sayo baka saida ba, kuɗi dai kake samu. Yanzu mutumin da zai sace mutum a bashi miliyan 100, wace sana'a ce za a bashi? Ko gwamnati ta kama su ta ce ta sake su ta horar da su wasu sana'o'i, wace sana'a ce za a ba mutum wadda zai samu ribar miliyan 100 bai siyo ba bai saida ba? Anya ko an bashi sana'ar yana bari, ko an yi sulhu da su suna bari, saboda abu ne wanda bai da wahala. Kurin kira na za kai ka ce sai an ba da waɗannan kuɗi, kuma a kawo waɗannan kuɗi cikin buhu. To kaga gudun mutuwar ita ce ta sa mutuwa ake ta yinta. Da duk wanda sun ka kama a ce ko kashe shi, za su gaji da kisan, kuma za su bari, wallahi bari za su yi. In kun kama shi kashe shi, mu ko ba mu badawa. Yau sun ka kama sun ka kashe, yau sun kama, gajiya za su yi, wahala ce suke yi, bari za su yi. Amma saboda gudun mutuwa shi ke sa kuma mutuwar ta yawaita. Annabi ya ce duk wanda an ka kashe fi sabilillahi san dan kare duke shi, saboda dan adam son rai gare, ana son rayuwa. Eh, ana son rayuwa. Yanzu in bare suka zo cikin gidanka, kana da wannan asusu, an ka zo an ka kama, wata kila ma matarka za ta cewa wani ta yi ɗauko musu kuɗin nan don su shafa ma lahiya. Su kuɗi ana samun su, kuɗi ana samun su, amma rai guda ne. To ya an kashe kan ran guda ne, kariya zai wata rana ya an kashe kan kai shahada in zuwa annabi. Mutumin da wuta ta toye, mutumin da ya mutu akan ciwon ciki, mutumin da mace da ta tai wajen aihuwa ta bar duniya da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su Shuhada su ma waɗanda suna da daraja ta shahada, amma ba ta kai shahada ƙololuwa ba ga wanda ya mutu saboda saran takobi, saboda hada, saboda addinin Allah. Su ne Allah maɗaukin sarki ga cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Waɗanda aka shi a tafarkin Allah, kakwai tsammanin cewa matattu ne. A rayayyu ne a wurin Allah, kuma ana arzar da su. Rayuwarsu da ta ta daga cikin gagga jikinsu tana tahiya ne ta hwada cikin wasu tsuntsaye da suke kai kawo cikin gidan aljanna, sai kiyama ta tashi. Kaga shi sa Allah ce bal ahya'un, a'a, su rayayyu ne inda rabbihim, kuma yurzaquna, ana arzita su, ma'ana suna cin abincin gidan aljanna tun kafin 'yan aljanna su zo aljannar. Su sun riga sun ci. Sai dai ku iske inda ana samun rara, inda ana samun kingi, da sai dai ku zo ku iske kingin shuhada'u a cikin gidan aljanna sun ci sun raga, shine za ku ci. Allah madaukin sarki ya ce wa anna Allah, ko mu ce wa inna Allah a qira'a waccan, wa inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u ajral mu'minina, Allah baya lalata, baya tuzartar da sakamako na masu imani. Sai Allah ya ce:
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Su ne dai, in ji Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka karɓa kiran Allah, suka amsa ma kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan raunuka ko bayan rauni ya same su. Allah ce lillazina ahsanu, lalle ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu, wattaqaw, kuma suka ji tsoron Allah, ajrun azim, suna da sakamako wanda yake mai girma. Nan istijaba, Allah na cewa allazina stajabu, allazina stajabu lillahi war rasul, ma'anarsa nan istajaba ma'anarsa ajaba, waɗanda suka amsa. Da ajaba da istajaba duk guda ne. Ajaba, allazina, lalle waɗanda, istajabu lillahi, waɗanda suka amsa ma kiran Allah, suka amshi kiran Allah. Allah ya kira su ya ce a tahorin yaƙi. War rasuli kuma, war rasuli kuma manzo ya ce su hito, sun ka hito. Allah ce min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan rauni. Mun koma yaƙin Uhudu, bayan maciyata kawurai sun ga mummunai sun wahala, ko Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu, saboda yaƙin bayan an lallasa masu imani na jarrabawa. Mun ce muku jiya, Allah na kawo jarrabawa ne don shi littamyiz, don a bambance aya da tsakuwa. Duk inda kaga jarrabawa ta zo, Allah na yin ta ne da hikima. Jarrabawa ba ta zuwa babu hikima, sai dai kai da aka jarabta ka wahala, kana neman ka hita, kana wayo ni dai wayo kaina dan ka hita daga cikin wannan jarabawa. Amma akwai hikima ta Allah madaukin sarki kasance ka cikin wannan jarabawa. To yaƙi ƙura ta lawa, ana tsammanin an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tsammanin musulunci ya ƙare. Daga baya wasu sahabbai sun dawo waɗanda sun karuga. Allah sai ya tsoro cikin zukatan kafirai, kuma sai suke tsammanin cewa tunda an kashe Annabi bari su koma gida su tsere. Yanzu bayan Abu Sufyan ya ja tawagarsa da sauran-sauran manyan kafirai kafin su musulunta, su Khalid ibn Walid sun kama hanya sun tayi. Nan mummunai na nan suna ƙoƙarin turbu da waɗanda sun kai shahada mutum 70. An shiga tashin hankali, waɗanda suka ruga wasu sun kai Madina. Munafukai na nan na munahuci na cewa a zo a rungumi juna kafirai, mu nemi gafarar su, mu yahi ma juna, mu koma garin mu na Makka, mu koma kafircin mu, tunda dai an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun ya kare ne, abun ya tayi. Masu cewa sai da mun ka ce kaku kamu da su garin Madina, kun kamu da su. Masu cewa sai da mun ka ce ku kore su, kun ki kore su. Masu cewa sai da mun ka ce ku zamna gida ga ku hita, mun yaƙin sunkuru, muna cikin garin Madina muna tsara su, muna shigewa cikin gidajen mu, kun ka ce a hito. Kowa na faɗin abin da ya ga dama shi faɗi daga cikin munafukai. To Madaukakin sarki sai ya ce muna a wannan wuri, kamar da hadisi ya zo jiya, mun dan gulguto wannan hadisi, hadisin Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta. Hadisi ne na cikin Sahih Bukhari. Aisha take ce ma Urwa ibn Zubair radiyallahu anhuma, ta kira Urwa, muka ce Urwa ɗan Asma'u ne, yar Aisha, ɗiya Abubakar radiyallahu anhu. Take ce mishi, shin ka san wannan ayar da suwa take, alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh? Ka san wannan aya dawa dawa take? Urwa ce, Allahu wa rasuluhu alam, ce wallahi bai sani ba. Sai Aisha take cewa mahaifinka da mahaifinka suna daga cikin waɗanda wannan aya take magana kansu, ma'ana da baban shi Zubair ibn al-Awwam da kuma Abubakar kakan shi, Allah shi ƙara yarda a gare su. Tace bayan an kamo hanya za a zo Madina, sahabbai ana cikin tagayyara, an turbuɗe mutanen nan 70. Yau mutum 70 an ka ce ku turbuɗe su, ko shi an baku aiki. Bale an yi yaƙi, an yi sare-sare, an yi dige-dige, an yi doke-doke, wasu babu hannu, wasu da mashi jikinsu, wasu jini na zuba, wasu kaza kaza, ga waɗanda an kashe, an shiga tashin hankali. Ga Annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da rauni, an shi ma annabi ciwo. Bayan ana bisa hanya za a komo Madina, jina jina, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma sahabbansa, wa daga cikinku, wane ne daga cikinku ko suwa daga cikinku za su bi bayan kafiran nan su jiyo muna labarin su, ko suna nan suna shirin dawowa, ko sun kama hanya zuwa garin Makka? Magana ce mai ƙarfi fa, magana ce mai ƙarfi. Ana taron ma kaga an ga kwashi, an lallasa ku, an kakkashe na kashewa, har annabin naku ana tsammanin ya mutu, kuma a ce yanzu wa zai tahiya shi bi bayan waɗannan kafiran? Aisha take cewa nan take aka samu mutum 70 sun ka daga hannu suka ce za mu taya ma'aikin Allah. Daga cikin 70 kin nan akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Abubakar radiyallahu anhu, suna ciki. Sai Aisha ta ce to mahaifinka da kakanka suna daga cikin mutumin 70 da suka ce za su tahiya su jiyo labarin kafirai. Wannan abu ba abu ne mai sauƙi ba fa uwa, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Mutum ba zai sanin tsananin abu ba sai ranar da abun ya kasance. Shi yasa a lokacin da an kai ghazwatu Khandaq, ghazwatul Ahzab, ghazwa ce da aka yi ta kewaye garin Madina da rami yaƙi, saboda babu makamai, ga yunwa, ga talauci, ga shi ana cikin tsananin sanyi, an yi cuce-cuce a cikin garin Madina. Da Annabi ya tambayi shawarar sahabbai, ga kafirai na fa sun yi gangami, goron gayyata aka raba ƙasa ƙasa, jiha jiha, gari gari, kafiran Makka aka yi dandazo, dubban kafirai suka taru don a zo a ƙare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi Muhammad. Suka ce za su iya cin nama ma duk mutanen Madina ɗanye, kuma lokacin Madina an yi hori, lokacin Madina ga yunwa, an yi yaƙin Badar, an lallasa kafirai. Sai suka ce sun yi rantsuwa da Allah sai sun zo sun ɗauki wansa. Duk wata jiha ta kafirai sai da suka yi goron gayyata aka taru. Annabi da ya tara sahabbai ya ce to ku ba mu shawara fa, mutanen nan na Makka sun yi dandazo, Ahzab ƙungiya ƙungiya, ya gazatul Ahzab kenan kungiyoyi ne, yaki na ƙungiya ƙungiya, goron gayyata. Annabi ya tara sahabbai ce to kun ji abin da ke faruwa, ai mun ce Salman al-Farisi shi ya ba da shawara a yi khandaq a gewaye garin Madina da rami. To a wannan yaki da aka yi babu makamai ne, ba a yi tinkarar su. To a lokacin da kafirai suka zo garin Madina, ba su da hanyar shigowa, ba su da hanyar tsallakowa. Duk wanda ya tsallako a ƙare shi, wanda ya ce a zo a yi mubaraza, an zo an yi mubaraza. Tsananin sanyi da tsananin wahala da tsananin yunwa, yunwa kusan sati da sati aka yi ana nan ana dakon, saboda Kafiran su sun zo da makamai da abinci, suka kawo rahunoninsu bakin gari, suna dafa abincin, suna kiɗe-kiɗen su, su yi shaye-shayen su. Su kuma sahabbai suna nan suna dakon rami wanda ya tsallako. Yunwa ga yunwa, ga tsananin tsoro, kuma ga tsoro, ga mutanen Madina Yahudawa, Banu Nadir da Banu Qainuqa, waɗanda an kai alƙawari da su cikin garin Madina, sun kace sun warware alƙawari da Annabi, kuma su suna cikin garin Madina. Tsoro na kama sahabbai ka a ta waɗancan su kashe mata da yara da aka wuri cikin garin Madina, su suna da suna gadon rami. An shiga tashin hankali. Lokacin nan ne ai bayan an yi kwanaki da kwanaki da Allah ya tashi wargaje su, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin, akwai ɗaya daga cikin matasa 'yan hamasa da ya zo ya iske Huzaifa, yake cewa ku mun ji labarin wai ghazwatul Ahzab da aka yi, kuka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na tambayar wazi kaza wazi kaza, kowa ya ki ba da amsa. Irin 'yan hamasa yanzu in mutum ya taso yanzu ya sha shayi ya sha kafi, sai ka ji ya wata magana wadda akwai kuskure kanta. To irin su ma akwai su tunda ba ne yanzu su ma dama akwai su ma, eh akwai su. Yanzu shi na faɗa ma Huzaifa, yana faɗa ma Huzaifa, Huzaifa an manyanta lokacin, ya kalle shi ya murmushi, ya ce yaro yaro ne, bai san abin da ya faru ba. To shi ne Huzaifa ke ba da labari, ya ce suna cikin tsanani, ga yunwa ga wahala. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, ya ce masahabbai wazi tahiya shi shiga tawaga ta kafirai, shi saje shi saje shi tsallaka rami cikin dare, ga sanyi ga yunwa ga tsoro, ya shiga cikin kafiran nan ya gani me suke tattaunawa, saboda an yi sati da sati ba a da labarinsu. Su kuma suna nan suna sheƙaye su, sun zo da makamai, sun zo da abinci, kuma ana hura wuta, a yi waƙe-waƙe, a yi raye-raye, a yi shaye-shaye, in dare ya yi a kwanta a huta. Su kuma su Annabi suna cikin tashin hankali, ga yunwa, ga can Madina, garin Madina alkawari ya warware na kafirai na Yahudu, nan kuma ga shi waɗannan ba a da labarin su. Annabi ce wa zai tahiya daga cikin sahabbai na shi jiyo mini labarin me suke tattaunawa. Duk wanda ya taya, Annabi ce aljanna ce makomarsa. Wanda aljanna tana da tsada. Sahaba Annabi na zamne shut, babu wanda ya ba da amsa, babu wanda ya daga hannu. Annabi ce wa zai tahiya shi jiyo mana labarin mutanen nan na Makka me suke tattaunawa, aljanna ce makomarsa, na yi mishi alƙawarin aljanna. Huzaifa ce wallahi shiru, babu wanda ya tanka. Duk wasu manyan manyan sahabban da ka sani suna nan, babu wanda ya magana. Sai da Annabi ya gaji da magana, wa zai tahiya aljanna ce makomarsa, babu wanda ya ce kala. To yanzu Annabi sai da inge da inge. Huzaifa ce ina kusa Annabi, sai Annabi ya haka, ya ce wa da Annabi azami shanu, sai dan gaban shawadi. Annabi ya ce wane ne wannan? Ya ce ni ne Huzaifa ya ba yake Allah. Annabi ya ce Huzaifa ta yi ka samu mana labarinsu. Annabi ya ba da umarni dole a tahi. Ko lokacin da Annabi ke tambaya, dan Annabi bai ce wane tahi ne ba, inda Annabi ya ce wane tahi dole zai tahiya, amma Annabi ya ce wa zai tahiya, kowa yana ta iya enaya. Amma yanzu da aka ce Huzaifa, Huzaifa ce wallahi ni na kama hanya na tahi. Huzaifa ce sai ni saje cikin su, mun lallaba ni suna ne da jiki da jiki, ni zo ni shige cikin kafirai. Yace sai da na iska Abu Sufyan ya hidda riga yana jan wuta. Yace wallahi inda Annabi ya ce ya bani umarni in kashe shi, da ina kashe shi, saboda kusan shi yazo bai gane shi ba da takobi da mashin shi. Ma'ana mahallu shahid, ba ka sanin tashin hankali ne wani bi sai in Allah ya kaddara ma ka shige ciki, wata kaddara ta sa kana ciki, lokacin nan zaka gane hadarin tashin hankali, hadarin tashin hankali. Allah ka kare mu daga tashin hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa was'alullah al'afiya, ku neman ma Allah, ku roki Allah madaukin sarki zaman lafiya, ba a son tashin hankali. Annabi ce la tatamannaw liqa al'adu was'alullah al'afiya, ka ku burin haɗuwa da abokin adawa, amma in ya zo fa in tarin caɓe to fa nan ka nuna jarumta. Eh, shi yasa a dinga ƙoƙari ana motsa jiki, a dinga ƙoƙari ana koyan halbi, a dinga ƙoƙari ana koyan gudu, sport, saboda wata rana ku ringa gudu matasa, har ma latijin ne ku rinka yi. Ba mamaki ta arci arci a ce dan nan ana gudu ya kama da nan zuwa garan marshe, To wani ina ji da nan da ya kai budura can sai amai. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu, duk mutumin da ya ɗarme doki saboda sukuwa, mutumin da ke koyon shiga ruwa, linkaya, ka shiga yanzu ne da ka jefa cikin ruwa ƙasa yayi, sai da alalabu gawa tai bai sai da zai shi sama ba. To irin wannan koyon shi ake yi, gudu ana koyon shi, kwari da baka, halbi ana koyo. Kar ku zamna kurum kamar guna. Saboda wa'iddu lahum, Allah ya ce ku yi tanadi, ku yi musu tanadi mastata, daidai ikon ku, duk abin da ka iya tanadi. In kana da ikon bindiga, i bindiga. In kana iya mata assurance da komi, ka aje bindiga ka. Eh, ko kare in ka yi shi da manuwa, ba wai dan ka gwada da mutsa ba, ba dan ka rinka sa debordel ba, ba dan ka yanka tuwa kana tahiya ta a. Akwai ranar da ake so a gwadi wannan ɗauka ƙarhen naka, a ranar da ta game, yawmal taqal jam'an, ranar ta game, lokacin da ake so ka bayyana. Ai akwai wani cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni asali na, ya ce ni ba jarumi ne ba, amma kuma mutane sun dora min jarumta. Yace dubarar da nake yi, in aka zo wurin yaƙi sai in nemi wane ne ranke ranke daga cikin waɗannan kafirai, ya ce sai in nemi saddau in kashe shi. Yace da na kashe shi sai jarumai su ji tsoro na. Yace wallahi asali na ba jarumi ne ni ba, rago ne. Kuma addinin Musulunci akwai lokacin da ya bayyana mana ko ya shar'anta mana ko ya halatta mana yin ƙarya wurin yaƙi. Akwai lokacin da an zo wurin yaƙi ya halatta kai ƙarya don ka tsoratar da kafirai. E, mutumin da yake doka ƙarhe saboda tanadi, saboda ya kasance ranar da za a ɗauka kahiri, yanzu ba ɗauka aka yi ba, bugu ne. Eh, bugu ne. Don yanzu kayan ka ɗauka sai da a ɗauke ka, sai da a ɗauke ka kana ƙasa. Saboda yanzu lokacin halbi ne, lokacin halbi ne. Da ka koyi ɗaukar ƙarfe ƙara ka koyi ɗaukar halbi, halbi da kamshu. Eh, ka koyi halbi da kamshu ya yi ɗaukar ƙarfe. Sai dai da ko kake yi ko koyon wani abu, amma yanzu abin da ke tasiri shine halbi da bugu, halbi da bugu. Eh, sai dai Allah ya kaddara ka kai ga jiki ne, lokacin nan mai ƙarfen zai ɗauka ƙarfen zai amfani ko. Amma yanzu mutum bai bari ka kai ga jiki ne, kayan ka kai ga jiki ne sai ka ji ga ƙasa ya ƙare da kai. Aisha take ce ma Urwa, take ce ma Urwa ɗan Zubair, take cewa mahaifinka na daga cikin waɗanda Allah madaukin sarki ya kira a wannan aya, allazi nastajabu lillahi. Kuma wannan malamai suke cewa wannan ba wai dan alfahari ba, a tana faɗa mishi ne dan shi ma shi koyi irin abin da kakan shi da baban shi suka yi, ba wai dan yayi alfahari cewa baban shi da kakan shi yana daga cikin waɗanda Allah madaukin sarki ce allazi nastajabu lillahi war rasul. A ba dan alfahari ba, a dan shi ma shi koyi. Saboda ga ka'ida ta addini, dan uba ko uwa ko kaka ko dangi yayi wani abun alfahari cikin addini, kai ba zai shahe ka ba. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda ake shan lalace dangantaka ce ba za ta amfani shi gaban Allah ba. Dan kana dan wani ko jikan wani a addini, lahira bai amfani da kai komi. Ko nan duniya dan babanka na wata tsiya, yi ƙoƙari kai ka zamanto irin baban naka, shine zaka zama abun alfahari. Sun ka ce laysal fata man yaqulu kana abi, walakin al fata man yaqulu ha ana. Wai ba shine jarumi ba gwarzo wanda zai cewa babana wane ne, babana wane ne. A'a, jarumi gwarzo shine zai cewa ni ne wane. Dan ka ce babanka, yi alfahari da kanka. To wannan magana da Urwa da Aisha take yi, a'a, dan shi ma shi koyi da uban da kakan ne. Allah ya ce lillazina ahsanu, lalle waɗanda suka kyautata suka bi Allah, minhum, daga cikin masu imani, wattaqaw, kuma suka ji tsoron Allah, ajrun azim, suna da lada wadda take mai girma, ita ce aljanna. Sai Allah ya ce
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am, jika.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu, su ne waɗanda mutane suka ce musu, innan nasa, lalle mutane, qad jama'u lakum, haƙiƙa sun taru dan ku ko akan ku, fakhshawhum, da ku ji tsoron su. Wannan maganar da suka faɗa, Allah ce fazadahum imana, wannan furucin da suka yi sai ya ƙara ma masu imani imani kan imanin da suke da. Wa qalu, abin da suka faɗa, hasbunallahu, kai mu Allah ya ishe mu, Allah mun dogara gare shi, Allah ya wadatar da mu, wa ni'mal wakil, kuma madalla Allah ya zamanto shine abin dogaranka. Lokacin da Abu Sufyan da tawagar kafirai suka kama hanya, bayan tsoro ya kama, sun kama hanya zuwa koma Makka. Yanzu sai suka samu wasu malamai suna cewa akwai Nu'aym, suka turo shi. Wasu malamai kama al-Imam Tabari yake cewa wani da ƙauye ne sun ka samu sama hanya, bayan sun tafi sai sun ka turo wannan bakauye, sun ka aiko shi, sun ka ce masa ya dawo inda Annabi Muhammad da sahabbansa, ya ba su labarin cewa fa kafiran nan fa da sun katai suna nan sun ƙara dandazo, za su sake dawowa. Ma'ana wanda bai ida ba za su ida shi, ragowa abin da ya saura za su hallaka abin dan a ida zub da shara, kamar abin da suke so su ci kenan. Kamar an yi yaƙi ne, an lallasa ko an lallasa ko ana tsammanin kowa ya mutu. Yanzu sai suka tai, sai suka ji labarin akwai ragowar wasu, sai sun ka aiko wani ɗan aiki ya zo don shi ƙara tsoratar da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga kafiran nan fa sun ƙara wani dandazo don su zo su ƙarasa waɗanda suka yi saura. Nan shine Allah ke cewa alladhina qala lahumun nasu. Kaga da sai aka ce annasu, annasu, alhali ko mutum guda ne. Shi ne da suka ce nan annas am ne, amma yurida bihi al-khas, saboda mutum guda ne ya zo ya kawo wannan labari, amma aka kira shi da annas, ana nufin guda, saboda za mu gani a wancan wuri da Allah maɗaukin sarki zai ƙara bayyana wa inda zalika ta zo, ismul ishara yana komawa zuwa ga mufradi, zuwa ga mutum guda ne, ba matsayin annas yake ba. Kenan nan annas an ambace shi ne da mutane, ana nufin mutum guda. Wannan mutumin da ya zo shine Allah ce allazina qala lahumun nas, shine dai wanda ya zo yake ce musu, yake cewa innan nasa, yake faɗa masa sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa annasa, kenan abin da yake nufi da annas ma'ana al-kuffar, wadancan kafiran da suka tai, kada jama'u lakum, sun ƙara taruwa fa, suna can bayan gari sun ƙara taruwa. Fakhshawhum, wallahi ku ji tsoron su. Ya zo ne don shi ƙara hirgitar da sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi ƙara sa tsoro waɗanda sun kai saura, ba da turbu da wasu ba, kuma a ce ga wani hari nan ta yi, ka san ku za a ji tsoro ko? To wannan maganar da ya faɗi dama wancan wuri saba ma Allah da sun kai, inna mastadallahum shaitan, Allah ne ya kaddara shi dan ya ci nasara kansu. Ba ko ina ne sahabbai suke saba ma Allah ba, ba ko ina ne ba, jarrabawa ce kuma tana faruwa ga kowa. To a nan dan abun ya ƙara tsoratar da su cikin zukatansu, wannan maganar da ya dan shi jewa musu tsoro, sai Allah ya ce fazadahum imana. Wannan maganar sai ta ƙara musu imani, sai ta ƙara musu tsoron Allah, sai imani ya ƙara tsaruwa da su. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu, kai mu mun dogara ga Allah, Wa ni'mal wakil, ma da Allah ya zamanto abin dogaranka. Abin da sun ka faɗi kenan. A nan ne kamar da Ibn Mas'ud yake cewa duk lokacin da mutum ya shiga wani abin tsoro, duk lokacin da ka shiga wata hirgici, duk lokacin da kake jin tsoron zaluncin wani, duk lokacin da hirgici ya kama ka, wannan lafazin ya kamata ka rinka amfani da shi: hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan zikiri, waɗannan lafuzza su ne Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da kafirai suka kama shi don su jewa cikin wuta, sun rura wuta, sun haɗa wuta, sun haɗa ƙyanƙyasu don a babbake shi, ana jewa shi, abin da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sai ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akan wannan addu'a da yi. To kaga sahabban Annabi su ma tsoro da aka so a jewa musu don su yi tsoron kafirai, abin da suka faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk lokacin da ka shiga tsoro, ka yawaita irin wannan, insha Allah sai Allah ya kumyatar da wancan mutumin da ko wancan abin da yake so ya baka tsoro. Sai kurum tsoro ya fita daga cikin zukatansu, suka ce mu mun dogara ga Allah, mun dogara ga Allah, Allah kuma shine abun dogaranmu. Sai Allah yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai gashi sun dawo, sun komo sahabban Annabi gida, bi ni'matin min Allah, da wata irin falala daga Allah madaukin sarki, da wata irin ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala, lam yamsasuhum su, wannan abin da an ka ba su na tsoro bai shafe su Daga cikin tumaki akwai da aihuwa ɗa uku, ɗa biyu, inda ba su albarka suna aihuwa. To kaga wannan shine istidraji, shine ma'anar wala innal ladina, shine wala yahsabanna alladhina kafaru, shine annama numli lahum, kai yi tsammanin wannan abin da yake gani wai alkhairi ne ga rayuwar shi. Innama numli lahum, wannan abin da yake gani yana samu, liyazdadu isma, idan shi ƙara samun wadata na shi ƙara laifi. In ana son azabtar da kai da miliyon, in an ga kashe ka azabar za ta yi kaɗan, sai Allah ta ƙara ma har sai ka kai biliyan guda. Shine inna ma numli lahum liyazdadu ithma, muna yi musu jinkiri ne dan su ƙara laifi. Allah ya ce walahum azabun alim, suna da walahum azabun muhin, sannan suna da azaba wanda ke ta walakanci, azaba mai radadi za su haɗuwa da ita. Allah shi kare mu. Waɗannan ayoyi musu fassara ne a gurguje sakamakon tun ɗazu aka nuna mini lokaci yayi. Muna ma 'yan uwa godiya da fatan alkhairi. Allah madaukin sarki ya haɗa mu a cikin jannatul firdaus gaba ɗaya. Allah ya amsa mana ayyukanmu, Allah shi yafe mana kurakuranmu. Sati 2 da suka wuce, in ba kuma manta ba, muna majalisi mun yi bayani kan wasu bayan Allah da mutanen ƙauye ne da suke can wajen Bermu, da forage ɗinsu da Kiristoci suka yi musu ya lalace, ya tsaya ya bar aiki. Waɗanda suke wancan majalisi da muke karatu suna da wannan labari. Kiristocin suka ce musu in har suna son su gyara musu wannan forage ɗin, to sai in garin ya koma Kirista. To wannan bidiyo da muka gane shi, ‘yan uwa suka ba da gudunmuwa, an ka haɗa kudade. Yanzu haka zaman da muke yau, waɗannan bayan Allah sun sha ruwan forage ɗinsu. ‘Yan uwa suka haɗa kudade aka tura, mutane da yawa waɗanda suka ba da gudunmuwarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Na tura ma sauran 'yan uwa wannan bidiyo da aka turo na gyaran mai forage ɗin. An gyara musu forage, mutanen suna cikin farin ciki da annashuwa, kusan wata 3 ba su da ruwan da suke sha. Kuma sannan ga sharadi an ba su dama, asalin su Kiristoci ne, suna Kiristoci ne. Kiristocin suka zo suka yi ma 'yan uwansu forage. Malumai da suka shiga cikin garin sun kai ta da'awa, sun kai ta da'awa, sun ga gane cewa lallai Kiristancin ba addini ba ne, sai suka watsar da Kiristancin suka koma musulmai. Yanzu ana nan ana nan, forage ɗin da Kiristocin suka yi sai lalace, famfo ya lalace, falo suka washe, sun shiga tashin hankali. Yanzu Kiristoci suka zo suka ce muna so za mu gyara muku, amma sai kun koma Kiristoci yadda kuke da. Da kuma kalubalen da muka samu, wannan abin da muka yi, malamin garin na yi bidiyo ya turo mini. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da ƴan uwa da sun ka ba da taimako, an ka haɗa abin da an ka haɗa, an ka tura. Yanzu haka dai alhamdulillah waɗannan mutane an gyara musu forage ɗinsu. Amma kalubalen da mun ka samu na farko shine da mai gyaran aka yi sayayya, aka sai famfo, aka ɗauki famfo da kwanon da kayan da za a sayayya, da aka zo Kiristocin suka ce ba su yarda a taba musu forage ɗinsu mutum da su sun kai shi asali, ba su yarda ba. Sai da na yi magana da préfet da sarki, aka samu aka yi takarda aka ba da damar cewa a gyara forage ɗin. Alhamdulillah an gyara forage ɗin, suna cikin farin ciki. Don haka waɗanda suka ba da gudunmuwarsu don gyaran wannan forage ɗin, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wallahi wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, musamman cikin wanga wata na Ramadan, a ce ga 'yan uwa sun kunna famfo ruwa na gari, gari guda su kutum yana shan ruwa na famfo, garin da babu ruwa cikin Ramadan, ba karamar alkhairi waɗannan bayan Allah suka samu ba. Allah ya saka mai 'yan uwa da alkhairi. La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wannan godiya ce muke yi musamman ga 'yan uwa da suka ba da gudunmuwarsu, wasu daga wasu ƙasa, daga wasu ƙasashe, wasu daga nan gida, suka ba da gudunmuwa, aka haɗa kuɗi aka gyara wannan forage. Forage ya ci kuɗi ya kai kusan jika 700 da aka same shi. To har yanzu kuma akwai ƙauyukan Da za ka zo wani ƙauyen ka ga babu famfo, za ka zo ka iska ƙauyukan da ba su da ruwa. Kuma waɗannan wajaje dama nan ne kiristoci ke ribatar irin waɗannan abubuwa, suna maida su kiristoci. Su ce za mu zo mu muku likita, ko za mu zo mu gyara muku ruwa, ko za mu zo mu muku kaza, amma da sharadi sai kun koma kirista, sai koma kiristoci. Ga jahilci, ga rashin sanin addini, ga ƙauyenci, sannan kuma ga wata ni'ima an kamo, sai su ga kurin bar su amsa, sai su koma kiristanci. Yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya da mu da su gaba ɗaya cikin wannan aikin alkhairi da aka yi. Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Waɗanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin jarabawa, Allah ya fitar da su daga cikin jarabawa da suke ciki. Allah ka arzikar da ƙasar mu zama lafiya da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki ka sa albarka cikin wannan ƙasa tamu. Shugabanninmu, Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su kan tafarki wanda yake shine daidai. Masu taimakon addini ta kowane ɓangare, Allah madaukakin sarki ya taimake su duniya da lahira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.